Na amfani da wasu ne baka amfani da wasu. Wannan insha Allahu za mu ji daga. Alaikum salam. Wane ne daga ina?
Ahmad ne.
Ahmad daga ina? Ahmad. To ya kake yi? Ya kake cewa misali? Ka buga wasuwa kana zuwa?
Eh, ina zuwa.
Eh, to kai a birni kake wanda kake sada zumuntan da su a ƙauye, ko kai na ƙauye su a birni?
A'a, ni ne a birni.
Su a ƙauye?
Eh.
Kuma kana zuwa ƙauyen?
Eh, ana zuwa.
Da lokaci bayan lokaci ko? In za ka kana ɗan riƙe wani abu a hannunka? Alo? To Ahmad mun ji daga Jigawa yana ba mu labari cewa shi yana sada zumunta, shi yana birni, ‘yan uwansa suna ƙauye, amma yakan yi amfani da waya ikira su ya ji halin da suke ciki, kuma in ta kama ya je ma yakan tashi ya je. Da haka Ahmad ka kyauta da kake sada zumunta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Amira Hamza ce.
Amina Hamza?
A'a, Amira Hamza.
Amira.
Eh malam, ina yini?
Sarauniya fa kenan Amira. Ya ga kika zama sarauniya. Amira sarauniya fa kenan.
Iba malam.
To, daga ina kike?
Malam, daga Nigeria.
Eh, wa Najeriya a ina?
Kano, Kano, Kano.
Ok, daga Kano kike a Najeriya. Amira.
Na'am.
Kina ji ana magana yau akan mahimmancin sada zumunta da 'yan uwanka na birni da 'yan uwanka na ƙauye.
Eh malam.
Ko mun faɗi hanyoyin.
Malam.
Na'am.
Allah wannan ba shi nake so in tambaye ka.
A to ki bari sai daga baya sai ki bugo a wani layin, yanzu zumunta kawai muke so mu magana akai. Amira ta shiga wani layi, ta tambaya ta bata shafi zumunta ba. Mu kuma yau ba ma san duk wanda zai yi tambaya a wajen zumunta yanke shi zami, saboda ba ma so maudu'in namu ya canza. Alo? Alo? Akan zumunta muka ware wannan awa ɗayan. Da haka duk wanda zai tambaya ko zai ƙarin bayani sai dai kai tsaye akan zumunta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan daga waje ne amma ko ba ma ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daga ina?
Daga Kebbi.
Daga ina?
Hello?
Daga ina?
Daga Kebbi.
Ok, daga Kebbi wace ce? Ya sunanki?
Habiba Yusuf.
Habiba. Habiba, kina ji ana magana akan zumunta.
Eh.
To kina da 'yan uwa a ƙauye?
Eh, ina da su.
Kuna zuwa zumunta gurinsu?
Eh, muna zuwa zumunta.
Su ma suna zuwa?
Ni ma ina zuwa akai akai.
Eh, kamar sau nawa kuke zuwa a shekara?
Ina zuwa aƙalla sau 5 haka ko 3.
Eh, kuma kuna jin daɗin zuwa ƙauyen?
Muna jin daɗin.
Su fa in sun zo ƙauye, in sun zo birni kuna karɓar su hannu biyu biyu? Na'am? Alo? In sun zo birni kuna karɓar su hannu biyu biyu ko?
Muna karɓar su hannu biyu yadda mu ma in muka je suna karɓar mu hannu biyu.
Masha Allah, kenan kuna dai sada zumunta.
Muna sada zumunta.
Kuna kai musu wani abu ko su kawo muku wani abu ko ka kawai zuwa kuke yi?
Muna kai musu wani abu gaskiya, don ba mu ma zuwa sai in mun kai musu wani abu.
To in ba abin ba kwa zuwa kenan.
Eh to gaskiya na sai in za ka je wani wuri ziyara an yi so ka ɗan riƙa wani abu duk kyautatawa.
To ai abin da muke gudu kada ranar da baka da shi ka ƙi zuwa.
Eh gaskiya, amma muna dai zuwa haka nan dai.
To alhamdulillah. To haka kenan yanzu Habiba a sa ki cikin masu sada zumunta kenan.
Eh, a sa ni cikin masu sada zumunta.
To Allah ya albarka. To Habiba daga birnin Kebbi tana cikin masu sada zumunta, ta ce suna da 'yan uwa a ƙauye suna zuwa, 'yan uwan ma suna zuwa. Kuma inda halin su kai wani abu sukan kai, su ma inda halin da su zo da wani abu sukan zo. Kuma ta ce ko ba abin dai ana zuwa ana yin zumuntar.
Don ba ma so zumunta ta zama me za ka karɓo ko me za ka kai. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Eh, Sanusi Muhammad ne daga jihar Adamawa.
Sanusi Muhammad.
Eh.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yau kana ji muna magana ne akan zumunta.
Eh.
Mahimmancin sada zumunta da hatsarin wanda baya sada zumunta.
Haka ne, malam.
To kai a ina ka samu kanka, cikin masu sada zumunta kake mai maka addu'a Allah ya saka ma da alheri, ko kana ciki mai maka addu'a Allah ya shirye ka ka dinga sada zumunta?
Eh, ina dai kwatanta daidai gwargwado, malam.
To a birni kai kake, yan uwanka suna ƙauye, ko kana ƙauye su suna birni, ko duk a birni kuke ko duk a ƙauye kuke?
A duk kusan dangin na muna guri ɗaya ne.
Ok, kuna guri ɗaya.
Eh, duk da akwai wasu wanda suke wasu jihohin, ba wurin su yana wahala.
Eh, to amma kuna waya da su dai ai.
A muna yi jika jika.
To kuna da wani mitin da kuke haɗuwa duk shekara ko duk wata ku haɗu ku tattauna, ko sai dai kawai a yi waya inda akwai wata larura a sani?
Gaskiya ba ma yi, malam.
Ba kwa yin mitin?
Eh, wallahi.
Eh, ba kuma da wata gidauniya ta 'yan uwa da dangi wanda za a yi ta a dinga tara wani abu don an ji wani yana da larura a tallafa masa?
A gaskiya dai a yanzu kan ba yi, sai dai an shiga wani ya dan shiga damuwa, ana ƙoƙarin a gani an taru don a dan tallafa mar ɗaya biyu, amma ba wai don an ajiye wannan gidauniyan ko Ba da tallafi ba ce.
Don yin haka ba. Eh, na gane. Ko ba ku da wani group na wasu wanda kuke tattauna da 'yan uwa da dangi?
Allah malam, duk babu wannan.
Kaga an ce dandalin sada zumunta, kuma yanzu ba zumunta ake sada ba. Kuma an kira shi dandalin sada zumunta. Ya kamata kai wani abu, ka tattaro lamba 'yan uwan gaba ɗaya, ka buɗe wani group da sunansu, ka saka su a ciki, sai ku dinga gaisawa, ana sanar da mutuwa da ɗaurin aure da ci gaba da abubuwan da za a taya juna murna ko a taya juna damuwa da alhini.
To ba damuwa malam, ban da wannan halin da zan yi wannan saboda ƙaramar waya ne a hannuna, amma zan kokarta zuwa gaban Allah ya.
Allah ya hore maka ka sai babbar waya don zumunta, ba don kallon abubuwan da ba su dace ba.
Amin malam. Iyalina ta ce dan Allah kamin ya yanke isar da gaisuwanta wurin ka, tana jin daɗin shirin ka.
To Allah ya mata albarka ya zaunar da ku lafiya.
Amina malam, kuma bayan haka don Allah akwai wani magana na musamman da nake neman shawara game da mutanen yankinmu. Ina son layin da kuma za a iya taimaka min da shi bayan shiri mu yi magana.
To ba komai, bari mu kare shirin sai mu duba insha Allah. Mun gode. To wannan kun ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan sun ba yara kuma waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Waye daga ina? Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Mai magana shine Alhaji Sani daga Erena.
Alhaji Sani daga ina?
Daga Erena, Niger State.
Niger, okay, daga Niger State.
Alhaji Sani FM daga Erena, Niger State.
Yau Alhaji Sani.
Na'am.
Yau muna magana akan zumunta.
Na'am, ina jin ka.
Yau wato me zaka ci sada zumunta da wanda ba su sada zumunta?
A halin gaskiya
Ta nan zaka saurare ni ba ta can ba.
To alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin masu zuwa haɗin da insha Allah.
E, kuma kana haƙu ka zo ba zai zo ba.
Eh. A halin gaskiya mu kamar yadda muke da muna ainihin karkara ne, gaskiya ƴan uwanmu babanninmu da suke birni da sauran ƙannansu da suke cikin ƙauye. A halin gaskiya suna samun ziyartar su.
To alhamdulillah, mun gode. Alhaji Sani daga Niger ya gaya mana cewa ana ƙoƙari dai ana kwatanta zumuntan nan insha Allah, kuma dama abin da muke so kenan mu dinga kwatantawa. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo waya ya yi amfani da wayar, kai ya amfani da sautin cikin talabishin. Ana samun bambanci tsakanin nisan wanda kake gani a talabishin ko a social media da kuma wanda muke magana da kai. So ka tsaya kawai akan iya wayar hannunka, ta nan za mu ji muryarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, wace ce daga ina?
Daga Jaji, Tarawi, Mama Ummu Salma daga Jaji.
Ok, maman Ummu Salama.
Eh, ina ka sauraron shirin kamala.
Ok, maman Ummu Salama.
Eh.
To, maman Ummu Salama, ana magana akan zumunta.
Eh, gaskiya malam, ina dai kwatanta.
Ana kwatanta ko?
Ko malam a samu ga addu'a, gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ƙwarai da gaske.
To, mun gode. A dinga to sada zumunta, kin ji maman Ummu Salama.
To, insha Allah.
Kuma Ummu Salaman nan ke haɗa ta da dangi ta dinga gaisawa da 'yan uwanta, ki kulla musu zumunta da girmama juna, tausayi, a dinga kai ziyara in za a je, a ta dinga tafiya da su suna ganin 'yan uwansu da danginsu.
To shi kenan malam, mun gode sosai.
To Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Safiyanu daga Yalwan Shandam.
Ok, Sufiyan daga Yalwan Shandam.
Ya malam.
To, Yalwan Shandam ina ne?
Filato, malam.
Ok, Filato ne.
Na'am malam.
To, yau ana magana akan zumunta.
Na'am malam.
To, me za ka ce?
Malam, abin da nace ni tambaya ne a karan kaina nake da shi akan zumunta, malam.
Eh, wace tambaya ce?
Malam, ina da yan uwa da yawa kuma a wurare da dama, malam.
Eh, ya kuke yi to da su?
To sai dai to malam, ina yawan kira a waya dai lokaci lokaci, ina tambaya wani hali suke ciki, kuma su ma suna kira na lokaci lokaci. Kuma su ma suna samun dama suna kamin ziyara, sai dai ni ban da isasshen lokacin da zan dinga kai musu ziyara, sai dai muna yawan magana a waya kuma su ma suna zuwa gare ni.
Ok, na gane.
To
To haka dai ana yin zumunta dai ko da ta waya dai ana yi.
Eh, ana kokartawa insha Allah.
In kuma akwai wata damuwa dai akan shiga ciki, ana dai kwatanta zumuntar dai a taƙaice ko, Malam Sufiyanu?
Sosai ma malam, a shekara dai ana ƙoƙari a je.
Eh, to alhamdulillah. To Allah ya bada ladan hakan. Malam Sufiyan daga Yalwan Shandam ya ce mana ana ƙoƙari dai ana zumuntar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Allah su ba ta malam, barka da.
Na'am, waye daga ina?
Abdullahi, sunana Abdullahi daga Katsina.
Abdullahi daga Katsina ko?
Eh, Allah.
Malam Abdullahi, yau maganar zumunta muke yi, yau shirin namu gaba ɗaya akan zumunta muka faro shi. Mun kawo ayoyi guda 5 da hadisai guda 5, mun kawo hanyoyi guda 23 da mutum zai iya sada zumunta da su, ko da dukiya, ko da zuwa, ko ta waya, ko ta social media, ko ta ba da kyauta, ko ta yin waƙafi, hanyoyi da dama. An kaji program ɗin kaji. To kai ta wace hanya kake yin taka zumuntar a cikin hanyoyin da ka ji mun lissafa?
To gaskiya alhamdulillah, Allah shiga ta malam, Allah ya saka da alheri. Eh, amma dai ina so a ƙara, gaskiya ni dai kan ina da ƙarancin zumunci gaskiya, Allah shiga ta malam.
Eh. To me kake ganin ya jawo maka haka?
To Allah shiga ta malam, gaskiya ni dai ina da ƙarancin zumunci, to ni kaina abin na damu na sosai da sosai, malam.
Eh, amma ba wata damuwa ce aka yi maka ba wacce ta saka ƙin, ko lokaci ne baka da shi?
Eh, to ina da lokaci gaskiya. Ni dai Allah shiga ta malam, ina ganin dai wato akwai wani abu da ya shafi kamar zamani na yanzu.
Eh.
Ni kullum ina kawo abin a raina saboda musamman dangin mahaifiyata.
Na gane.
Eh, suna da ɗan wani abu ga hannu, ni kuma a duk kullum akwai wanda na taɓa ziyarta a gidan shi.
Eh.
Bayan Allah ya tambaye ni ya kai su uku cewa lafiya dai.
Ok, in ka zo sai ya ce lafiya.
Gaishe shi. In ce tsaye yana cin falo in yarko ni, sai in ce mai na dai zo in gaishe shi ne.
Allah sarki. Allah sarki. Allah.
Har dai a ƙarshe akwai lokacin da ya taɓa aika man da ne.
Ya kawo wani abu ne ko ya zo neman wani abu?
Eh, musamman saboda yanzu ya dai yi tunanin ma zan anshi wani abu hannun shi saboda bai wadata.
Allah sarki. Sai ka ce masa ni ba abin da ya kawo ni kawai zumunta, kuma kaga zumuntar in ana yi da kowa da kowa. Yanzu zaka ga wasu a cikin family da dangi, sai ka ga an zaɓi wasu ana zumunta da su, ko saboda wadatar su ko arzikin su ko shaharar su, amma wasu kuma sai ka ga cewa su ko ba a zumuntar da su saboda ana gaba kamar ba su da wani amfani da za su yi a cikin dangi.
To gaskiya ne, malam.
Eh, ana samun wannan. To da haka Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Malam Abdullahi.
Ta malam, ni dai da na zo lokacin da ayi aiko ₦20,000 a gida wurin mahaifiyarta. Da zo ta ce gaya mani. Da ke cikin mana ko tambaye shi kai. In ci ai kin ba halina ba ne ba ne irin wannan.
Allah sarki.
Ya gaya mata, wallahi malam ba na manta wannan abin. To wannan abin da ina ganin kamar shine ya ƙara jaza mani janye ma jikina da.
Ai kana ji Malam Abdullahi, ita zumunta kawai dan Allah ake yin ta.
Gaskiya ne.
Ba a gina ta akan an maka ko an ɓata ma ko kuma ana zargin ko ana zato ko ana tsammani ko an ɗauka a kaza ya kawo ni ko zargi ko zato. Duk mutum ya wannan sai ya daina zumuntar.
Kawai mutum ya yi saboda Allah ne ya ce a yi.
A ƙara jan hankali.
Eh, yawwa, za a ƙara insha Allah. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. To, da kan Malam Abdullahi za mu dakata haka saboda lokacin da muka ɗauka awa 1 a cikin wannan shiri na addini da rayuwa, wanda yau shine darasi na 60 da muka gabatar akan zumunta. Mun samu kiran Ahmad daga Jigawa wanda mun tattauna da shi akan, sannan akwai Amira Hamza daga Kano, daga Kebbi State, akwai kuma Sani Muhammad Salisu Muhammad shi kuma daga Adamawa, akwai kuma wato Sani da Alhaji Sani daga Niger, akwai Maman Ummu Salama daga Jaji Kaduna, akwai kuma Sufiyan daga Yalwan Shandam Plateau, akwai kuma Malam Abdullahi na ƙarshe daga Katsina. Waɗannan su ne kaɗai muka iya ɗaukan kiransu daga waɗannan jihohi, kuma duk daga Najeriya. Sannan muna ba waɗanda ba samu daman haɗuwa da mu ta waya ba saboda lokaci ya ƙure kuma wayoyin suna ta shigowa da yawa. To, muna wa kowa fatan alheri, Allah ya sa mu zama masu sada zumunta, masu kula da zumunta. Inda muke yin zumuntan nan daidai, Allah ya ba mu lada, inda muke kure, Allah ya wato yafe mana. Sannan Allah ya ba mu juriya da haƙuri da 'yan uwa da dangi da yanayin da ake samun kai a ciki. Kuma Allah ya ƙara wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya, fitintunu da tashin hankali Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah kuma muna roƙonsa ya lulluɓe mu wannan ƙasa da nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.